Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake bikin ranar mata ta duniya, masu fafutukan ganin an kare haƙƙin mata ta duniya sun ce yawan amfani da kafafen sada zumunta da mata ke yi ne yasa ba sa samun ci gaba. Haka zalika masana shari'a sun ce cin zarafin 'ya'ya mata fa gaba yayi ba baya ba, kamar yadda ake sa rai kuma ake zato. Muna tafi da ci gaban labarin matan nan da aka gano da take azabtar da yaranta 'yan aiki su biyu saboda kawai sun kalli mijinta. Shin an kamo ta ko kuwa, kuma wani hukunci aka yi mata? Wata kotun shari'ar musulunci ta aike da wani mutum gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da lakaɗawa matarsa dukan kawuka. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka, sai ku biyo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai zamto ci gaba ne akan wadda muka faro muku a ranar Talatan da ta gabata. A shirinmu da ya gabata ne ranar Talatan nan muka baku labarin wata mata mai suna Firdausu Abdullahi da ke unguwar Tudun Yola, wadda take azabtar da wasu yara mata masu yi mata aiki. Har ma wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Idis Nigeria ta yi uwa ta makarbiya ta bi kadin inda yaran suke. Kuma yanzu haka zancen nan da nake muku, ƙungiyar ta tura har can garin Roni na jihar Jigawa, kuma aka taho da iyayen yaran zuwa shalkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano, har ma wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya tattauna da iyayen don jin da sanin su aka bayar da yaran nasu aiki ko kwayaya.
Dan Allah ba mu da masaniya, domin shi mahaifin yaran nan, mahaifin yarinyar nan ya fita nema, ni ne a gida. Ban sani ba uwar yaran nan, uwar yarinyar nan ta bayar da ita aka tafi da wankin wankin ita. Da ya ji labari ya ce kai ya tada ita a gidan, ta fita ta bar mar gidansa, sai da ya kore ta, sai daga bayan muka lallashe shi muka dawo masa da ita.
Su ma waɗannan yara sun bayyana yadda lamarin ya faru tare da neman hukuma ta karɓar musu haƙƙinsu na cin zarafin da uwar ɗakin nasu ta yi.
Aiki ne ya kawo ni garin nan, gidan Firdausi, Tudun Yola. Duka ne take min da wannan da ƙarfe da dorina, kullum za ta doke ni. Muna mata aiki tsakani ga Allah, ba ma cutar da ita, ba ma cutar da 'ya'yanta.
Tana zuba mana haifo a ƙasa, tana cewa mu taka, muke taka a ƙafan mu ta rure tana mana ciwo. So muke kame ta azabtar da mu, ita ma a azabtar da ita.
A nata ɓangaren jami'ar wannan ƙungiya, wadda ita ce ta gano yadda ake azabtar da yaran, ta ce babban abin da ya fi damunta shine yadda waccan mata take nuna cewa ba wanda ya isa ya hukunta ta, wato dai ta fi ƙarfin hukuma, har ma tana furucin cewa sai ta ga bayanta, don haka rayuwarta tana cikin haɗari.
Kirarin da take mana ma ita ba wadda ya isa ya hukunta ta akan yara, saboda tana ganin ta isa, ba wadda ya isa ya mata abin da yake tunani, abin da yake faruwa kenan.
Shugaban ƙungiyar IDIS Ibrahim Bello Bayero ya ce a yanzu yaran sun dawo gaban iyayensu wanda suka yi ta faɗi tashi kafin a gano takamaimai inda aka ɓoye su.
Abin da muke nema shine yaran, kuma yaran sun samu da iyayensu gaba ɗaya sun zo. So babu dai abin da za mu iya cewa shine muna godiya ga wato hukumar 'yan sanda because sun yi trying sosai, mun gamsu sosai da sosai because hakan a binciken ya tabbatar mana da abin da muke nema kuma mun samu shi kenan.
Duk da girman wannan laifi da matar ta yi fa, sai gashi wai 'yan sanda sun bayar da belinta, kai kaji fa. Ibrahim ya ce yana roƙon mahukunta da sauran masu kare haƙƙin ɗan adam da su rufawa ƙungiyar baya ganin an ƙwatar musu 'yancinsu kan azabtar da su da waccan mata ta yi, wadda har yanzu bata risina ba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake bikin ranar mata ta duniya wadda ake gudanarwa a duk ranar 8 ga watan Maris na kowace shekara domin nuna farin ciki kan nasarar da mata suka samu a zamantakewa, tattalin arziki har ma da siyasa. Ƙungiyoyin mata da dama a faɗin duniya kan yi bitar irin ƙalubalen da mata kan shiga a wannan rana tare da shawo kan lamarin. Duka dai akan bikin ranar mata ta duniyan ne ya sa barista Badiha, lauyan nan mai fafutukar kare haƙƙin mata, ta ce ya kamata a ce an samu ragin cin zarafin mata, amma kuma abin ba haka yake ba, domin kuwa matsalar fyaɗe da ake yi wa mata ya ƙaru kuma abu ne mara daɗi.
Ko a satin nan da ya gabata akwai mata guda tara, 'yan mata ƙasa da shekara 10, mutum tara a area ɗaya an musu fyaɗe. Kuma case ɗin yana nan pending yanzu a Bompai, ana ƙarasa binciken da za a gama a zo a tafi kotu. Ni a gani na gaskiya cin zarafin mata musamman dai a cikin zamantakewa to ba raguwa yayi ba.
To Allah ya kawo sauƙi da kuma ɗauki. Nan ma dai gidauniyar tallafawa mabukata da kula da ilimin 'ya'ya mata ta Widi Jallace ta ce yawan amfani da kafafen sada zumunta da mata ke yi na ɗaya daga cikin abin da yake daƙile ci gabansu. Haka zalika gidauniyar ta buƙaci mata musamman masu tasowa da su daina barin ƙyale-ƙyalen duniya na ɗaukar hankalinsu da zai iya kai su ga halaka. Da take jawabi a madadin shugaban gidauniyar, Hajiya Bilkisu Hamis Mai Iyali, ce ta bayyana hakan a wani ɓangare na bikin ranar mata ta duniya da ake gudanarwa a yau. Kazalika ta buƙaci matan da suke zama wasu a rayuwa da su rinka taimakawa masu tasowa da dabarun da za su cimma buƙatunsu na rayuwa.
To mu yi magana akan yadda mace ki bar ganin abin da yake social media, ki tsaya ki gina naki rayuwa, shine gaskiyar lamarin. Muna son mu matan da suka zamanto masu jajircewa a cikin rayuwa su zo su mara wa na ƙasa da su. Mun tara da 'yan makaranta da kuma su principals ɗinsu don tuna arka ce ta mata ga wayannan matan da suka samu nasarori a gaba so da za su iya following footsteps ɗinsu su ma su zamanto jajirtattu a rayuwa.
Taron ya samu halartar matan da suka zama wasu a arewa, ɗalibai da kuma shugabannin addini da dai sauransu. Mai sauraro, idan ba ku manta ba a shirin da ya gabata, mun kawo muku labarin wata matashiya da ta zo take kuka cewa an tsare mahaifiyarta a gidan gyaran hali sama da shekaru 2, inda take roƙon gwamnati da ta duba halin da suke ciki. Hakan ya sa a yau mai ba gwamna shawara ta ɓangaren hulɗa da jama'a, ambasada Maimuna Umar Sharif, ta bayyana cewa sun ji kokenta kuma za su duba lamarin kamar yadda ta yi ƙarin bayani.
Amma Allah ya da za mu ci gaba da investigation, mu ba ta agaji, mu ga ina za a taimaka mata, ina mafita in Allah ya da, saboda gwamnatin nan na kowa ne, duk wanda bai yi ba daidai ba za a hukunta shi.
To Allah ya ba da iko. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Can kuwa daga kotun shari'ar Musulunci ta Kwana Huɗu da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad aka gurfanar da Mu'azu Garba Brigade bisa kunshin tuhumar gwajin ƙarfi. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhuma kuma ya musanta. Kotun kuma ta aike da shi gidan gyaran hali har zuwa ranar 27 ga wannan watan domin gabatar da shaidu. Ana dai zargin sa da lakaɗawa matarsa dukan tsiya tare da sharara mata mari a kumatunta. Hakan ya sa ta garzaya kotu ta kuma bayyana wa kotu cewa daman can ya saba mata hakan. To Allah ya raba mu da masu duka. A yayin da watan azumin Ramadana ke ƙara karatowa, a nan shugabancin majalisar malamai ta jihar Kano ta buƙaci malamai da su kula sosai wajen yadda za su gudanar da wa'azinsu wajen yin wa'azin da zai amfani al'umma baki ɗaya. Sheikh Ibrahim Khalil, wanda shine shugaban majalisar malamai na nan jihar Kano, ne ya buƙaci hakan, inda ya ce ya kamata su mayar da hankali wajen faɗakar da al'umma mahimmancin yin addu'o'i ga ƙasar nan.
Babban abin da ya zama wajibi akan malamai su mayar da hankali a cikin tafsiransu shine tarbiyya. Babu abin da ya kai tarbiyya. Duk wata al'umma idan babu tarbiyya to babu wannan al'umma. Da kuma su nuna tarbiyyar a aikace. Su yi ƙoƙari su nuna wa mutane mahimmancin yin addu'a ga ƙasa da kuma shugabanni. Cewar lalle ne su sani cewar alheri yana nan cikin yin addu'a ga ƙasa.
Ya kuma tunatar da malamai irin girma da darajar da suke da shi a cikin al'umma, wanda ya ce bai kamata su yi abin da wannan girma da ake ba su zai zube ba.
Abu na farko shine kowane malami ya san cewa yana da kima da daraja a idon mutane. Kuma har yanzu mutane suna yi wa malamai kallo na daraja da kima. Don haka shi ya sa ma duk lokacin da wani malami ya kuskure hankalin mutane yake tashi domin ba sa sa ran ya yi wani abu na kuskure, duk da cewa malamai ba ma'asumai ba ne.
To Allah ya ba mu ikon amfani da abin da za mu ji, yadda kuma za mu shiga Ramadanin lafiya, Allah ya sa mu lafiya mu gama lafiya. Can kuwa daga kwalejin share fagen shiga jami'a, wato CAS, hukumar makarantar ce ta buɗe katafaren masallacin Juma'a domin sauƙaƙa wa ɗalibai da maƙotan makarantar. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma da ya halarci buɗe masallacin yana tafa da yadda ta kasance.
An gudanar da bikin buɗe masallacin Juma'ar da ke harabar makarantar ta KAS ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Kano, wanda ya samu wakilcin Wazirin Kano Malam Sa'ad Shehu Gidado, har ma a jawabinsa ya umarni da a raya masallacin da ibadu da koyar da ilimin addinin Musulunci.
Martaba sarki yana umarni da a yi amfani da wannan masallaci kamar yadda ƙa'idar kafa masallaci ta kasance a cikin addini. A raya wannan masallaci, a raya shi da ibada. Duk wanda ya san yadda wannan makaranta take a da da yadda wannan masallaci yake, idan ya zo ya kalle shi a halin yanzu, to zai yi farin ciki.
A nasa jawabin, shugaban makarantar Sanusi Yakubu Ahmad ya bayyana farin cikinsa da samun nasarar kammala aikin da kuma budewa, kuma ya ce sun buɗe masallaci ne domin sauƙaƙa wa ɗalibai zuwa sallar Juma'a.
Wannan jin daɗi ba zai misaltu ba. Ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna min cewa ni zan cika ƙudurin iyayena da suka riƙe wannan makaranta. Makasudin fara sallar Juma'a a nan shine dan a samarwa ɗalibai da malamai wani yanayi mai sauƙi na samun wurin sallah, saboda sallar Juma'a wajibi ce.
Taron da ya samu halartar tsohon gwamnan jihar Jigawa Ali Sa'adu Birnin Kudu da kwamishinan ilimi mai zurfi Yusuf Kofar Mata da kuma tsoffin shugabannin makarantar.
To Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Nan kuma masana a fannin cimaka ne suka ja hankalin al'umma da su kasance masu cin abubuwan da za su inganta lafiyar jikinsu tare da takaita amfani da lemukan kwalba da kuma na roba da kuma masu sinadari, duba da yadda zafi yake karatuwa, gashi kuma azumi za mu shiga. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa ta haɗa rahoto a kai.
Shugaban masana ƙwararru a fannin cimakar abinci na ƙasa reshen jihar Kano, Auwal Musa Umar, ya ce.
Ba ya da kyau ko ba shi da amfani ya zamana ana lokaci na zafi mutane su rinka yawan amfani da lemunan roba ko lemunan gwangwani ko lemunan tasa. Duka irin wannan lemukan ana sa musu sinadarai, wanda wannan sinadaran sai jiki ya tankaɗe su, ya rairaye su, ya tsaftace su kafin jikin ya karɓa, ya tsotse, ya niƙa, ya markaɗa, ya amfani da su. In ya kasance al'umma sun dinga amfani da su, zai zama na cewa ga zafin rana ga kuma jiki da ake wahalarwa na tankaɗe wannan abubuwan, jiki zai tsinci kansa a wani yanayi na daban.
Awal Musa ya kuma bayyana kalar abincin da ya kamata mutane su ci domin inganta lafiyarsu.
Al'umma su rinka cin abinci mai ruwa-ruwa, misali kamar su kunu, su koko, su kunun aya, kamar su fruit salad, kamar su juice, duka wanda ba sarrafa su daga wasu abubuwa ba. Bugu da ƙari, jiki yana buƙatar abinci mai kuzari wanda ake samu a cikin hatsi, shinkafa, doya. Ana buƙatar mutum ya takaita da yin amfani da abubuwa soyayye.
Akan hakan ne yasa muka zanta da wasu mutane a nan Kano domin jin yadda suke inganta cimakar su.
Shine duk wani abu da zan ci saboda zafi, nakan iya wanke shi fes, sannan wanke hannuna, sannan ina yawan shan ruwa saboda lokacin zafi ana yawaita shan ruwa.
Kuma idan zan ci abin da ya danganci cokali haka, shi ma nakan ɗan kula da tsaftar kwanon haka, yakan in kai shi bakina.
Masanan dai sun shawarci al'umma da su kasance masu tsaftace dukkan abin da za su.
To Allah ya ba mu cikakken lafiya gaba ɗaya da za mu samu mu ibadan mu karɓaɓɓiya. Allah kuma ya karɓa. Kafin mi sallama, ƙungiyar ɗaliban makarantar GGSS Jogana, wato All Student Association, suka ba da gudunmawar 10,000 da niyyar a baiwa marasa lafiya. To Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya biya musu bukatunsu, ya shige musu gaba a abin da ya dame su. Allah kuma ya ba da lada. Filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Naziru Balarabe da ke fama da lalurar ido. Za a masa aiki akan kuɗi ₦906,000, da fatan za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wani ɗalibi da ya nemi a sakaya sunansa da ke neman kuɗin registration ₦22,280, da fatan shi ma za a taimaka mai. Sai kuma na wani bawan Allah shi ma Awwal Abdulhamid Muhammad, shi ma da ke neman kuɗin registration ₦59,000, ya ce yana da 23,000, cikon 36,000 yake nema, da fatan shi ma za a taimaka. Duka-duka kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.